Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 6 na marubuciya Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Anti ta yi murna da ganin mu, amma sai da ta ce wa Abbas ta yi fushi da shi, ya ce ta yi haƙuri, wai laifina ne. Yana cewa ta rako shi amma tana cewa yana cewa ta rako shi amma naki. Kallon shi ne da mamakin maganarsa, amma sai ya ƙi kallo na. Girgiza kai kawai ne. Anti ta kawo mana abinci da abin sha ta jera akan center table. Ni kuwa ɗakin ta na shige ina kallon hotunan biki. Can na ji uncle yana waya. Kira na yayi, na fito, yake ce min Hajiya ce take kiransa kuma ta ce kiran gaggawa ne. Ya maza ya je. Saboda haka zai tafi, idan mun kammala aboki ya mayar da ni gida. Na ce to shikenan. Ya Abbas ne ce to kai a me zaka tafi? Kar ka damu, ina fita zan samu mashin, inji uncle. Yana nufar ƙofar fita da sauri, anti tana gaida Hajiya da su Umma. Umma ita ce matar Baba Alhaji, yayan abban mu, da yake Hajiya a gidan take da zama. Mun daɗe gidan anti muna ta hirar mu har ya Ibrahim ya dawo. Anti ta tarbe shi kamar ta goya shi saboda tattali. Bayan ta karɓi kayan hannun shi ya zauna a kan kujera. Ta tsuguna ta cire mishi takalmi har da goge mishi gumi. Ta karo ƙarfin fanka ta kawo mishi lemo mai sanyi. A baki ta bashi, sai sannu take mishi sai ka ce mai ciwo. Shi ma ba a bar shi a baya ba wajen nuna kulawar shi gare ta. Mu da mun samu TV kawai. Na tsumu tsumu da ni sai kikifta idanuwa nake, lalle anti ko kunyar mu ma ba ta ji. Shi ko ya Abbas sai ya ji an tasan masa da mikinsa na san shi ma yayi auren. Domin kuwa jikinsa ya bala'in sanyi, yana tunani ina ma mu ne a wannan turbar. Ya wani lankwashe kai akan kujera, ya tayar da kansa sama tamkar ba kallon su yake ba. A zuciyarsa yake cewa shi ma dai ya kamata ya samu maminsa ta je gun Abba a lallaɓa ya auren nan. Ko shi ma ya samu nutsuwa ta samu ya ci gaba da aikin shi. Idanuwa kasa kasa yake min wani irin kallo mai tarin fassarori. Ni dai sai ji ne anti na cewa Safa, ki shiga kicin ki fara haɗa min kayan girkin dare. Bari in shirya darling, ya gaji da yawa. Ta juya ta dubi ya Abbas ta ce sorry Abbas, yanzu za mu fito minti kaɗan. Kafin ta ƙarasa ma tun na yi hanyar kicin ɗin. Dama neman gun fakewa nake yi. Idanuwan yaya Abbas suna kallon sama, ya gyaɗa kansa ya ce ba damuwa. Na shige kicin, anti ta ja mijinta suka shige ɗaki, aka bar yaya Abbas a falo da kallon TV. Ƙarfe 5:30 na yamma muka bar gidan anti. Har lokacin ya Abbas jikinsa a sanye yake, ni kuma kunyarsa ta hana ni wani motsin kirki. Mun yi tafiya kaɗan a hanya ya ja ya tsaya daidai gidan wani hoto, ya juyo ya dube ni da idanuwansa da suka canja launi. Please my soul, ina so mu shiga gidan hoton nan mu yi hoto na tarihi. Kin ga ba mu taɓa hoto ni da ke ba. Na ci burin mu yi a bikin Anty Hamida. Allah bai yi ba saboda baki da lafiya. Mu shiga mu yi ko biyu ne. Ki mun wannan alfarmar dan Allah. Jikina ne ya sanyi da maganarsa, ni dai ban so hakan ba. Dan a tsorace nake da shi wallahi. Na shiru ban ce kan zurfa, sai zara ido nake yi. Da ya ga shirin ya yawa sai ya kunna mota ya ce shikenan na haƙura, bari mu tafi tunda baki yarda da ni ba. Ya faɗa a sanye yana shirin tashin motar. Tausayinsa ya kama ni ganin duk ya burkice, kuma na san duk so da ƙauna ne ya ja masa hakan. Na daure na ce na amince mu je a yi, amma mu yi sauri saboda Abba ya kusa da a gida, na fi so ya same ni a gida. Ka san baya son yawan fita. Na kammala maganar tare da ƙoƙarin buɗe motar zan fita. A sanye ya fito ya kulle motar, muka shiga gidan hoton tare. Nan da nan ma'aikatan gun suka tarbe mu, aka ba mu wajen zama. Da alamu gidan hoton sun iya wanke hoto. In kana so ma a gurin za su wanke su baka. Nan ya Abbas ya ce yana so a yi mana guda biyar, uku ni da shi a tare, sannan kowa a yi mishi ɗaya. Muka shiga studio ɗin, a ciki akwai ɗakin kwalliya kuma akwai mace mai kwalliya a gurin. Ita take yi wa matan da suka zo hoto kwalliya game da in dai da buƙatar hakan. Ni ma ya Abbas ya ce a yi min, muka shiga ta ɗan samun kwalliya. Ta gani ta faɗa, ta min ɗaurin ɗankwali na zamani. Nan ne wani mugun kyau kamar ba ni ba. Ni da kaina na yaba. Na dubi kaina a madubin wajen hoton. Muka fito daga ɗakin zuwa gun da za a yi mana hoto. Ya Abbas na zaune ya bi ni da kallo. Kamar ya haɗiye ni. Mai hoto ya ce mu gyara na farko da za a yi, ya ce in tsaya gaba a tsaye. Ya Abbas ya zo bayana ya tsaya, sai ya leko da fuskarsa ta kafaɗata.
Ni kuma sai na kwanto a jikinsa. Nan na ce ni dai a'a, ba zan kwanto a jikinsa ba, sai dai kawai in tsaya, shi ma ya tsaya a bayan nawa. A yi a haka. Ya Abbas ya ce a yi yanda nake so ɗin. Na biyu kuma ya ce in zauna a kujera, ya Abbas ya zauna a bayana. Ya sunkuyo ya dafa kafaɗata. Nan ma ne musu, na ce ban yarda ba, sai dai in zauna ya sunkuyo ɗin, amma kar ya dafa kafaɗata. Nan ne na ga ya Abbas kamar ransa ya ɗan soso. Mai hoton ma ya kula da hakan, sai ya ce da ya Abbas ɗin, kar ka damu, akwai yanda za a gyara hoton yayi yanda kake so. Na ukun kuma shi ma a tsaye muka yi, yana tsaye dab da ni, ya karkace kai ya zuba min ido yana murmushi, ni ma ina kallon sa ina murmushi har da wani ɗan riƙe kunne na kamar ina masa gargaɗi. Sai kuma aka yi masa ɗaya shi kaɗai, ni ma aka yi min ni kaɗai. Bayan an kammala muka jira 'yan mintuna a wanke mu karɓa. Ni da hankalina na kan agogon hannuna. Ba na son in kai magarba a waje abbanmu ya dawo bai same ni gida ba. Na san zan sha faɗa. Mintuna kaɗan sai ga hoto an kawo, ya miƙa wa ya Abbas. Ganin ya Abbas ya shagala da kallo ya sa na matsa kusa da shi dan ni ma in gani. Inna lillahi, me zan gani haka? Abin da na ce kenan cikin kama bakina. Hoto na farko da muka yi sai da suka gyara shi, abin da nake yi sai gashi na gani a hoton rashe-rashe bayana a ƙirjin ya Abbas, na wani kwanto a jikinsa, hannunsa na kan ƙuguna ya riƙe. Na biyu kuwa hannunsa na kan kafaɗata ya kwanto a jikina, fuskarsa daidaitawa kamar wasu ma'aurata. Na ukun kuma muna kallon juna, amma an ƙara matso da shi jikina tamkar za mu haɗe, kuma ni dai na san nesa da juna muka yi. Hotuna kam sun yi kyau, amma zai fi dacewa a ce muna da aure waɗannan hotuna, don kuwa duk wanda ya gani zai iya sa mana alamar tambaya. Nan na fara magana, na ce da mai hoton, ya aka yi haka? Sai ya ce, Hajiya, ai duniya ta ci gaba, ba abin da kwamfuta ba ta iya yi. Na ce lalle ka, amma ni dai da ka bar shi yanda muka yi ɗin. Ya Abbas ne ya murmushi, bai ce komai ba dai. Ya sallami masu hoto muka fito, suna cewa suna jiran mu mu zo gunsu idan za mu yi hotunan auren mu. Ya ce ba damuwa insha Allahu. Ni da har ga Allah jikina rawa yake game da hotunan nan. Tsoro nake ji matuƙa kar wani ya gani. Kuma na san ya Abbas akwai shi da abokai. Ɗakinsa kuma dandalin zaman su ne. Ina kunya da tsoron wani ya gani, don haka muna shiga mota na miƙa masa hannu. Na ce, ya Abbas, ba ni hotunan zan ajiye a gona. In ɓoye, ba na son wani ya gani. Gudun kar a yi mana mugun zargi da fassara mara kyau. Ya yi ɗan jim sannan ya bani, da alamu bai so hakan ba. Dan kuwa kasa dannewa ya sai da ya ce, babu abin da za ki nema a gare ni in hana ki, my soul, matuƙar ina numfashi da raina, ko da kuwa raina ne. Na so hotunan nan su kasance tare da ni dan na dinga kallon suna taya ni bacci a lokacin da bana tare da ke. Amma tunda kin buƙata shikenan, gashi. Ya miko min yana murmushi, na sa hannu na karɓa, na ce na gode. Ya ja mota muka tafi, kafin mu kai layin mu na ce ya sauke ni in ƙarasa gida. Ba dan ya so ba ya sauke ni, saboda baya son ɓacin raina. Da zan fita har da riƙe hannuna ya ce min I love you, na amsa mishi da me too ya Abbas. Sannan ya fita daga motar. Sai da ya ga na bar gun sannan ya ja ajiyar zuciya. Ya ja motar ya ƙarasa gida. Ni kuwa ina shiga barandan mu na cusa hotunan cikin zanina na shige gida. Su Samir na zaune suna bitar karatu, mama na gyara musu. Salim ya taso da gudu yana min oyoyo, mama ta dube ni ta ce sai yanzu? Na ce wallahi mama kin san anti da Ira ita ta tsare mu, sai yanzu. Kanta kuma magana na sake cewa bari na je na cire las ɗin ya dame ni. Zafi nake ji. Na sunkuya na ja haɓar Salim ina ce masa jira ni dan kanina na zo. Abba bai dawo ba? Na gyaɗa min kai. Na murmushi ina cewa alhamdulillah. Ina shiga ɗakin mu na ciro hotunan na cusa su can ƙasan kayana yanda babu wanda zai iya gani. Ya Abbas ya samu maminsa akan shi fa yana so a yi bikin mu. Bai ji kunya ba haka ya bararraje yana zuba mata shagwaba akan shi fa ya gaji a taimaka kawunsa ya kai sadaki kawai. Mami dai da ido ta zuba masa tana kallo dan ta yi mamaki yaushe Abbas ya fitsari haka. Ita dai ta san yaronta akwai kunya da kawaici, amma yanzu duk ya fara canjawa. Soyayya na neman zautar da shi. Sai da ta gaji da mitarsa sannan ta dube shi ta ce, son ka zama rigimamme wallahi. Banda abin ka kar ka manta yarinyar nan bata karasa makaranta ba. Ai dai ka bari ko da kandi ne ta yi. Tunda haka akai da iyayenta lokacin da za a kai kuɗin aure. Banda haka ma kai ma fa yanzu sabis zaka tafi. Ka dai yi haƙuri kawai, kamar yau ne insha Allahu. In dai da rai da lafiya ni kaina ina son na ga an yi auren nan wallahi. Saboda ka dace da mace ta gari.
Safa akwai hankali da nutsuwa ga girmama manya. Don haka ina so ka kwantar da hankalinka. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Amarere ce, "Okay mami na, tunda kin ce haka na haƙura, Allah ya kai mu lokacin." Ya faɗa hakan ba tare da ransa ya so ba, don shi gaskiya in aka ce za a ɗauki dogon lokaci ba a yi bikin nan ba, to akwai babban matsala. Dole sai ya dinga nesa nesa da Safa, domin kuwa sheɗan yana ingiza mashi abubuwa da yawa a zuciyarsa. Bale ma da suka je gidan Hamida, shi tabbas ya ga ai dacewarsu kawai su yi aure, domin kuwa ya ga matuƙar dacewar hakan. Haka ya zauna yana ta saka abubuwa a zuciyarsa har dai ya daure ya tashi yawa mamansa sallama ya wuce ɗakinsa. Ko da ya kwanta bacci tunani kala-kala ya riƙa yi, da ya ga dai baccin ba zai zo ba, alwala ya ɗoro, ya zo ya zuba jallabiya, ya shimfiɗa da duma, ya fuskanci Ubangiji. Ya ta nafila sai da ya raka 12 sannan ya zauna ya ta addu'a da roƙon Allah, Allah ya kawo musu lokacin wannan aure nasa. In wannan Safa matarsa ce alkhairinsa, Allah ya kawo wannan auren. Bayan ya yi da sallar ne ya ji wata nutsuwa a zuciyarsa, nan ya je ya kwanta cike da mafarkin masoyiyarsa kala-kala. Kyakkyawan boyo ne wa hotunan nan saboda bana buƙatar kowa ya gani, hatta ƙawayena ba zan iya nuna musu ba, dan ni ina mugun tsoro da gudun zuciya. Zaune muke a falo ni da su Ikram, ina koya musu homework ɗinsu na makaranta. Mamu ba ta nan, ta je duba Hajiya gidan Baba Alhaji. Ta yi ɗan zazzaɓi. Dama kuma jikin tsufa ga ciwon kafa tana fama da shi. Na mayar da hankali ina koya wa Ikram da Salim, yayin da Samir yake zaune kan kujera. Ya wani kishin gida sai buga game yake. Baba Zainabu na kicin tana mana girki. Ƙarar game ɗin ta ishe ni, na ɗago ina hararsa na ce, da Allah malam ka hana mu karatu da wannan ƙarar game ɗin. Kai kuma ba karatun kake ba, mu kuma kana damun mu. Ka ajiye game ɗin nan ko ka tashi ka fita. Banza ya mun ya ci gaba kamar baya ji na, kuma na san ya ji ni, kawai tsiya ce irin ta Samir. Yana ganin ni sakuwarsa ce shi yasa ya raina ni. Wani mugun haushi ne ya kama na tashi a fusace na fusge game ɗin. Ina cewa wallahi ba zan baka ba sai nan da kwana 2, sai na hora ka tukunna tunda baka da kunya. Da hanzari ya miƙe zai kwata hannuna na goce, ya kuma kawo min cafka na kuma gocewa, garin haka har ya taka hannun Salim. Ai kuwa yaro ya tsindira iyo, kukansa ya sa Baba Zainabu ta fito. Da hanzari ta ƙaraso ganin kamar muna kokawa ni da Samir. Me yake faruwa ne, lafiya? Abinda ta ce kenan tana kallon mu. Nan muka saki juna muna numfarfashi, game ɗin na hannuna bai yi nasarar kwata ba. Shi ya fara magana, Babu Zainabu game ɗina ta ƙwace min saboda kawai tana so ta ɓata min rai. Baba ce ta juyo ta ce min, ya haka uwar masu gida, me ya miki kika ƙwace mishi? Harara na ta buga masa kafin na dubi Baba Zainabu na ce, Baba muna karatu ya ishe mu da ƙara. Ne mishi magana kuma ya yi min banza saboda rainin hankali. Shine na ƙwace. Kuma ba zan bashi ba sai bayan kwana 2. Katse ni ce da sauri tana cewa, haba uwar masu gida, har da saurin rantsuwa. Na ce i baba, ai dama ya san da gaske nake, ba zan bashi ba. Idan kuma ya takura min na rantse sai na faɗa a Abba. Ya ƙi yin karatu sai wasa da game yake yi kullum. Nan tsoro ya kama Samir jin abin da na ce, yana bala'in tsoron abbanmu. Na Abba idan ya yi fushi da mutum ya shiga uku, yana da zafi matuƙa. Baba ce ta kalli Samir ta ce, to kai Samir sai ka yi haƙuri zuwa bayan kwana 2. Idan kuma ka fi so a faɗa Alhaji ne shikenan. Samir da na saka shi a kwana ko kallon mu bai kuma yi ba, ya sa kai ya fice daga falon yana kunkuni. Sai lokacin baba ta tsuguna tana rarrashin Salim mai kuka an taka mishi hannu. Daga rarrashin ma bacci ne ya ɗauke shi. Dole karatu ya tashi, Ikram ya bi baba kicin wai za ta koya mishi girki. Babu na ta mishi dariya, ni kuma na shige ɗakin mu. Na buɗe wardrobe gurin kayana na tusa game ɗin inda Samir ba zai gani ba. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.